Zawo ko amai ɗai ko ɗan sankarau ko kaza ko irin waɗannan annobobin. To duk musulmi ya rasu ta sanadiyar annoba, to ya yi kyakkyawan cikawa, ana nisa ba cikin da sun samu ƙarshe mai kyau. To kaga balle wanda yake sahabi ne. To ce muna da yayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tuhuru shatrul iman, tsalki rabin imani ne. Shi ake nufi da ash-shatru, bi ma'ana an-nisfu, rabi, ma'ana nisfuhu, rabin shi. To wannan ne an ce tsarki, kaga kowa ya san abin da ake nufi da abin nan da tsarki kenan. Shi ko rashin tsalkaka, mutum ya zamo ƙazamce, zuciya ba tsarki na imani, hakanan gaɓoɓin mutum, jikin mutum da tufafi ne babu tsarki na tsaftace jiki, to an samu matsala. Kaga akwai matsalar imani kenan tare da mutum. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. In tsarki na zuciya bai samu bai zan zuciya akwai shirka cikinta, to an rasa imani. In kuma zuciya akwai tauhidi cikinta, ya zama an samu rashin tsarki ne na zahiri, to imanin mutum na da naƙasu, bai cika ba 100% yadda aka so. Saboda kaga rabin babu shi. To tunda babu rabi, rabi ɗaya nan, kaga abu bai cika ba, tunda an ce shi tsarkin rabin imani. Don shi ana son musulmi ka zamo cikin tsarki da tsafta. Ba cewa kai dole sai ka sa tufafin da ake ko ka sa irin na ba, dai ka zamo mai tsafta. Waɗannan da an gare ka kala guda zuwa uku su zama masu tsafta. Shi dole sai ka yi stati, ka yi bula, ka yi buga, amma dai a gan su tas, babu datti. Ka zo na sai ya zama an dibi suturar jikinka sai an kyamace ka, in an dibi jikinka sai an kyamace ka, wannan ba daidai ba ne. Mu a addinin mu babu wani, sai mutum shi ya azama kai ne wannan dambalar. Cewa walhamdulillahi tamla'u mizan, ma'ana faɗar alhamdulillah, ambaton Allah, zikirin Allah da gode mai, to yana cika ma'auni. Alhamdulillah, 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 to yana cika ma'auni. Wani ma'auni? Ma'auni da ake auna ayyukan bayi ranar tashin kiyama. Cewa wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani, kaga an hada su, ma'ana faɗin subhanallah walhamdulillah tamla'ani, su biyun suna cika ma'auni na auna ayyukan kiri ƙwarai. Au tamla'u ma baina sama'i wal ard, wannan au mai riwaya daga sahabi shi ke shakku, shin cewa an kai subhanallah walhamdulillah suna cika ma'auni su biyu, ko kuma cewa an kai subhanallah walhamdulillah suna cika abin da a tsakanin sama da ƙasa? Ya manta, amma lalle cikin biyun ga sahabi ya faɗi guda, shi ya manta, to sai ya kawo subhanallah walhamdulillah na cika ma'auni ko kuma suna cika abin da a tsakanin sama da ƙasa. Ma'ana in kana zikirin Allah da irin wannan subhanallah walhamdulillah, ko nan ka tsaya, to kaga duk sarari da kake gani na duniya tsakanin sama da ƙasa, ladar da ake baka na faɗin waɗannan ladar suna cika ma gaba ɗaya duniya. Duniya za ta koma kamar cikakka wadda ka cika da kuɗi. Kaga ambaton Allah, zikiri da wannan yana da kyawu, abin nan ka yana da falala ƙwarai da gaske. In ka cika har ƙarshe subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, yayi, ka ƙara zarce abu yayi. Ana yin wannan tafiya kakai kana yi, zaune kake kana yi, kwance kake, tuƙi kakai, aiki kakai, gida ne, ofis ne, kana yi. Zikiri na sunna kenan, ba wahala. Ba sai ka yi ta wani tuman maye da buge-buge da wani, kana tuƙin mota kana subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, lafiya lau. Tafiya kake, ɗinkin tela kake yi, zaune kake, ka kwanta kana jiran kwana ya kwashe ka, kana ta yi, shikenan za a rubuta mana. To bayan shi cewa wal qur'anu a'a was salatu nur, sallah haske ce. Ma'ana sallolin nan biyar na wuni da dare da muke yi, duk waɗanda ke yin su yadda shari'a ta ce, to tana haskaka zukatansu, sannan kuma za ta haskaka fuskarsu. Da ka gansu za ka ga alamun addini gare su, cewa lalle wannan musulmi ne. Ba ma san tambaye ka wata siyar religion ba, da kallon ka za su wanga musulmi ne, saboda alama hasken da ake nuni ba an ga fuskar ka ba kamar block ko kamar balbela, a'a, alama ta wannan mai imani ne, musulmi ne, shi ake nufi. Ko da ko mutum ya kai gawai baki, to wannan alamar ita bayyana take ta imani, to shi ake nufi da hasken. Kamar da mai alagai gaya mana cewa su sallolin nan, sallan nan da mu'mini ke tashruqu ko biha qulubul musalli.
Zukatan masu sallah na haskaka ta dalilin sallan nan da suke yi. To shi ne cewa was sadaqatu burhan, sadaka hujja ce, ma'ana wanda ke yin sadaka ta wajibi, zakka kenan, da wanda ke yin sadaka ta tatawwu'i, nafila, neman lada, ka taimaka ma 'yan uwanka, ka taimaka ma makwabta, ka taimaka ma musulmin da ya zo neman ka taimako ga abin da kake akwai wanda bai ma neme ka ba, kaga alamun dai mabukaci ne, ka bashi, ko ka taimaka ma addini ko kaza. To wannan sadakar ta wajibi da ta nafila burhan, hujja ce wanda ke nuna wani akwai alamar imani tare da shi. Wanda duk kaga yana cire zakka yadda shari'a ta ce, kuma yana ba waɗanda an ce a ba, alamu ne akwai imani na gaskiya gare shi. Allah shi ya san hakikanin yadda kowa yake, amma alama ce, shi ne burhan, hujja ce ta cewa wani mai imani. Wanda duk kaga yana da kuɗi, in ƴan uwa ne sun zo sun ce wani kaza kaza, ce to ina iya yin kaza amma kaza ban iya. Kai ko wani da kai da wance da wance ku koyi haƙuri, wani ya riga ku shi zai ma a tarbi gaba zan yi, to alamu ne wannan nan yana da imani. Wanda duk kaga makwabta ne da ba su da, in sun ce mai to Allah wani a taimaka muna, liman to Allah a taimaka muna banda abinci, ce to bari to ɗebo dan gero dai tiya guda, ce to gashi, to alamu ne akwai imani. Wanda duk kaga ba abin da damu, maganar zakka ba ta taso ba, bai zakka, magana a zo wai a ce mai kaza ba abin da damu, shi dai inda zai more ko inda zai samu kaza nan zai sa kuɗi nai, to shi ko alama ce ta akwai naƙasu ga imanin mutum. Hujja ce wadda ke nuna cewa wani imani ne akwai matsala tare da shi. Cewa wasabaru diya, hankuri kyalli ne, ma'ana hankuri ta ɓangarora guda uku. Da mun sani akwai haƙuri wajen yi ma Allah maɗaukin sarki ɗa'a, akwai haƙuri ga barin saɓa ma Allah, sannan akwai haƙuri wajen cutar da za ta same ka ko cutata.